Daga na ji motsi sai na leko na ga kai ne ka dawo.
To sai haƙuri, kin san taron siyasa ba shi lokacin ƙarewa. Sai haƙuri. Ina Bilkisu?
Tana ci.
Sai da yanayin jama'a.
Daddy. Sannu da dawowa.
Na gajiya. Lafiya lau. Shi ba ki bacci ba?
Wallahi Daddy ban yi. Dan Allah Daddy, ka janye wannan siyasa mana. Wallahi Daddy, tun da ka shiga siyasar nan kwata-kwata a tsorace muke, gani muke wallahi kamar wani abu zai same mu.
My daughter, idan na janye ai kamar na zalunci talakawa kenan ko? Saboda talakawa su suka yi ruwa suka yi tsaki suka ce in fito in tsaya.
To Daddy, mene Allah bai mana ba? Ba abin da Allah bai mana ba. Ka gani 'yan siyasan nan ganin barayi ake musu.
My daughter kenan, yarinya ce ke, ba za ki iya fahimtar ko me ake ciki ba. To shi kenan. Thank you for the advice. Amma in lokaci za ki gane ko me ake nufi. Na sallame ki. Bismillah. Da Allah na ba zan iya ganin kowane bako ba yanzu. Wannan mai gadin ya fiye su ba da Allah.
Tashi ki je ki kwanta.
Na yayi kamar yadda aka ce. Sakatariya! Sakatariya!
Yes, Excellency.
Zo, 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 zo. Wannan yadda yake a nan haka za ki rubuta shi. Sai ki sa yan na nan duwa ɗinki. Duk a rarraba wa sarakanmu na gargajiya. Kin gane? Sai a rubuta yadda yake haka za ki rubuta. Sai a rarraba musu. Za su zama iyaye ne a wani taro da za mu yi a nan gaba kuma. Kuma abin da nake so da ke, kin ga wannan? Kin ga wannan? Shi za ki sa a raba gidan talabijin da rediyo da sauransu. Kin gane? Ki sake tambaya mana airtime ɗin, don muna son mu ƙara sayan airtime ɗin saboda muna son mu faɗakar. Haka yake, yadda ke gani haka za ki. Eh, tala kake mana shiriri ta.
Okay, sir.
Wato babban magana da ke son gaya maka. Ka san fa cewa a cikin jam'iyyar gaba ɗaya, ai kai baka labari, na zauna da shi wannan shugaban jam'iyya. Yanzu saura fa huɗu ne, hudun ma biyun sun janye, mu suka barwa. Ƙalubale ta da Son Kowa su ne suka rage.
Ai Alhaji Ado, ka gani nan?
Eh.
Ba na tsoron kowa. Domin su sun san wanda suke kallo.
Excellency.
Babu wani abu ai su.
Excellency, bakon nan fa yana jira.
Ko shi wanda aka ce ya tafi zuwa kwanaki?
Kuma ban san shi ba.
Ke kin ga, don Allah ya ji ya sake dawowa.
Ki ce ya zo, kila yana da wani muhimmin wani abu. Ko kuma irin masu neman taimakon nan ne ko?
Ko a ƙare a mai neman taimako, Excellency.
Ai jama'a muke nema.
Jama'a da muke nema, to sai dai kuma kowa ya zo inda ya shigo nan sai a yi kan yadda za a abin nan ɗinsa.
Salamu alaikum.
Maza, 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 maza.
Bismillah, bismillah, sir.
Wallahi da bai kai wajen kuma kenan.
Sannu da zuwa ɗan
Ina zo wurinka ne, akwai wata 'yar muhimmiyar magana da nake so mu ɗan tattauna ni da kai.
Yaro, a nan wurin ka shiga zo da muhimmiyar magana. Wani magana ne abin da ya shafi siyasa.
Magana ce wadda nake so mu tattauna tsakanina ni da shi.
Allah sa a ji alheri. To, Allah sa mu ji alheri.
Yaro, amma kada a yi ɓarin baki. Don saboda wannan fagen. Sakatariya!
Yes, Excellency.
Idan kin rubuta.
Me ke tafe da kai?
Amma hoton nan naka yayi kyau sosai.
Thank you very much. Kaga alamun tafiyar mu akwai nasara kenan. Domin duk abin da muka yi sai ga jama'a suna yaba, suna ce yana da kyau.
Gaskiya ne. Na ga hirar da kai a TV. Hirar ta yi kyau sosai. Kuma na ji sunan ‘yarka Bilkisu.
Thank you. Yeah.
Ni ma sunan mahaifiyata Bilkisu.
Allah sarki. Ya yi kyau ai. To amma baka gaya mu abin da yake tafe da kai ba.
Maganar da zan faɗa ma za ta iya baka mamaki, amma na san ba abin mamaki. In dai har za ka zauna kai dogon nazari a kanta.
Kamar me fa?
Na zo ne in faɗa maka kai mahaifina ne.
Ni?
Ƙwarai kuwa, kai mahaifina ne.
Momi, yanzu ba za ki daina kuka ba.
Kuka ya zama dole a gare ni. Ɗana nake tunani yanzu kenan, wallahi na riga na san raba ni za su da shi. Ba zan ƙara ganin sa ba.
Momi, dole ne fa mu bar shi ya tafi. Kwana 2 kenan Muhammad ba iya bacci tun da ya gansa a TV.
Ni na riga na san halin mahaifi. To me zai je ya mai? Me gare shi tun yana ƙarami na sha wahala da shi. Ba irin gorin da ba mu sha ba, ba irin cin mutuncin da ba mu gani ba.
Momi, tun da ya kafe ya ce sai ya ci, ko da an hana shi. Zamansa a gidan nan ba kwanciyar hankali ba ne, ba za mu taɓa gane kansa ba.
Me mahaifin nasa ya tsina na masa? Yana kula da shi ne, me ya sani na shi a rayuwa na wahalarsa?
Gwara mu je mu ga danginmu, mu ma mu huta tun da dai muna da dangin.
Kai? Me kace sunanka?
Sunana Mahmud.
Kai, zan tambaye ka dan Allah. Ka rufa wa kanka asiri. Idan damfara abokan adawa suka turo ka, ka so kai mana damfara. Idan damfara ce, nawa ne ka shirya a baka don kanka dawo da mu da tafiya?
Ni ba ɗan damfara ba ne.
Ina son in sanar da kai abu guda ɗaya, idan baka sani ba ka sani. Ni ina da ƴa ƙwaya guda, sunanta Bilkisu. Amma ba na ɗa namiji.
Kana da ɗa kamar ni, kuma kai kamar madubi ne a gare ni. Duk wanda ya kalle ni ya kalle ka ya san cewa kai mahaifina ne. Kuma ka rantse da Allah ba saboda mahaifiyata ka saba ‘yarka suna Bilki ba.
Kai! Tsaya ya excellent. Kai! Ka ga mana rashin kunya a nan gurin. Ka ga mana riba a raya.
I said
Dakata, excellent.
Muna da marasa kunya irin ka, irin waɗanda muka tara saboda rana irin ta yau. Ka gane? To za su iya ɓata lokacin ka, ta ɓata rayuwarka gaba ɗaya in muka ga dama yanzu na ga dama. Kaga, haka ka asiri tun da sauran mutuncin ka, kaga waɗannan ka ce za ka samu ka ci abinci ka biya.
Ba na buƙatar kuɗin ku. Ba na buƙatar kuɗin ku.